Allah gatan mai waƙa daga zance na. Eh, daga kai na rantsi Allah bani da kowa. Haji Haidar Alasi ne. Mai kiɗa sami da sautin gari da mazan fama ado. Kalar kiɗan da an ji shi zubin manya ne ado. Na san aibi kiɗan ka akwai tsoro.
A ƙoƙarin ganin tabbatar da shugabanci na gari da kuma matakin ba sani ba sabo don ganin an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ƙungiyar 'yan gwangwan reshen Alimosho ta dakatar da mataimakin shugaban reshen Alimosho sakamakon zagon ƙasa ga ƙungiyar. A yayin da dattawan ƙungiyar suka tabbatar da cire shi daga muƙaminsa. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Wa'annan da kuke gani dattawa ne na ita wannan ƙungiya ta ƙungiyar 'yan gwangwan, wadda yake ƙungiya ce ta da ta shahara a ƙasar nan, zan iya cewa, wajen tsaftace sana'o'i na shi wannan sana'a ta gwangwan. A tattaunawar da muka yi da shi shugaban ƙungiyar kamar haka. Ranka ya daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Sa'adu Muhammad, chairman na Swadin na Alimosho Local Government.
To, ganin cewa wannan ƙungiya ta fara da tauna aya domin a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, na ganin cewa ta dakatar da mataimakin shugaban wannan ƙungiya. To ranka ya daɗe, me ya jawo wannan al'amari?
Kamar yadda ka yi magana, wannan mataki wanda aka zartar da hukunci a yau ranar 22 ga watan 12, ba wai dakatarwa ne aka yi ba, saboda akwai mai girma vice chairman na wannan ƙaramar hukuma ta Alimosho a ƙarƙashin ƙungiyar Naswadin ta Alimosho Local Government, wanda wata 2 baya wanda membobin ƙungiya suka zargi ainihin vice chairman mai suna Aminu Sule da wasu laifuka kusan guda 12, wanda suka kawo kuka a nan a sakatariya ta Alimosho, wanda a wannan lokuta ne elders, shugaban elders wanda ake kira Alhaji Bala Usman, wanda kwamiti ɗin gaggawa aka naɗa, wanda a matsayinsa na shugaba ya jagorance ta domin bincike akan wanda ake zargi a kansa, shine Aminu Sule. Abu na farko cikin waɗannan laifuka 12 da ake zargin mai girma vice chairman da su sun haɗa da amfani da dama ya haɗa kai da 'yan sanda domin su je a cutar da membobin ƙungiya, da kuma zargi na biyu wanda ake yi masa akan yana haɗa kai da ma'aikatan local government domin su yi amfani da wata dama don su samu kuɗin shiga a gurin membobinmu. Sai matsala ta biyu, ana kuma zarginsa da haɗa kai da wasu 'yan ƙungiya ma'aikatan gwamnati wanda ake kira da su 'yan loma, ma'ana masu kula da environmental na gari, masu ɗiban shara, wanda ya kasance shi ma wannan kwamiti ya yi bincike a kansa, an tabbatar da wannan laifi da ake zarginsa da shi ya aikata. Sai abu na uku, na huɗu, akwai abubuwan da ake zargin su kamar 'yan kai wanda yake amfani da kujerarsa ta ƙungiya, yake ƙoƙarin ya je ya yi amfani da su ya je wani ɓangare domin cimma burinsa, wanda yake ɗaukar su ya je da su a je a kama waɗannan membobinmu, wanda shi ma wannan bincike ya tabbatar mana da cewa ya aikata. Dukkan ƙorafe-ƙorafe na mutane kuma muna buƙatar ci gaban wannan ƙungiya, shi ya sa muka ta'allaka muka tantance duk abubuwan da ake zargin shi da su na cewar ya aikata su, shine muka tattauna a yau. Za mu cire shi daga kan wannan kujera kwata-kwata, za kuma mu rubuta takarda mu kai masa, za kuma mu rubuta takarda mu kai ta ofishin area commander, ofishin kwamishinan 'yan sanda da ofishin CP da wasu ofisoshi makamantan irin waɗannan, domin mu tabbatar musu da cewar wannan bawan Allah zargin da muke masa da shi ya tabbata a cikin kuma tsari na constitution. Duk mutumin da aka kama da wannan cin amana a tafiya ta ƙungiya ana korarsa ne. Wasu lokuta ma idan bincike ya yi nisa muna iya kai mutum gidan yari.
I can say he's the one caused the problem myself. Number one, they have given him a suspension before, and then which he wrote a letter that he will not do that again. So, and then when he wrote the letter, he said, if you do that again, make the union take any decision they like.
So along the line, I know what he did now. And then even our union, no say they hate Aminu, they no hate Aminu, but we wan make no progress. If you look onto that area, say we pardon him, it will give union a long this thing. But this time around, we are looking forward. People, most of people are looking us. If we don't do well, he can use his own side to remove all the executive. So you don't need to do partial. If you do well, you meet it well. But if you do bad, you meet it bad. And I know nobody will no love Aminu. But you can't, because of say we love Aminu, make it union scatter. So that is the reason why I support for Aminu Aminu, because he did a lot of things which is not good, and as an elderly person, it's not done that way. So that is it.
Sunana Bala Usman.
To, ganin cewa gashi kun ɗauki wannan mataki wanda yake zan iya cewa shine irin shi na farko da wannan ƙungiya ta ɗauka a jihar Legas. Gashi kun fara da wannan, ya abin ya kasance, me ya faru ga har aka kai ga wannan al'amari?
To, alhamdulillahi, mu ba abin da za mu ci bayan mu ci alhamdulillahi, mu yi godiya ga Allah, domin wani mataki ne wanda ainihin wannan ƙungiya ta ɗauka. Kamar yadda ni ji kayi bayani a baya, an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Domin mu muna daga cikin ainihin shugabannin nan. Ni ne shugaban elders ɗin ainihin wannan ƙungiya tamu ta Naswaddin Alimosho Local Government, wanda ina daga cikin waɗanda aka naɗa shugaban kwamitin binciken ainihin shi Aminu Sule akan ainihin zargin da ake masa na abubuwan da ya aikata. Wanda gwargwado na yi binciken ainihin elders ɗinmu da ainihin membobinmu ga ainihin abubuwan da ake zarginsa, kuma ƙarshe dai bai tsallake abubuwan da ake zarginsa ba.
Mai magana Lawali, Malam Lawali Gowon Estate, auditor na wannan ƙungiya ta Alimosho Branch, Alimosho Local Government. Ni ne auditor na wannan ƙungiya, ma'ana EFCC mai binciken al'amuran da ke shige da fice na wannan ƙungiya. To alhamdulillah, wannan zaman da muka yi a yau 22 ga wannan watan na Disamba, mun yi shi ne bisa ga ƙorafe-ƙorafe da ake da su game da vice chairman, wanda akwai zarge-zarge da ake yi a kan shi, wanda an kuma yi bincike, an naɗa kwamiti na musamman, kuma an tabbatar da wannan abubuwan gaske ne, ba wai zargi ake masa ba. To shine aka nemi shawarwarin al'umma, shugabanni, elder kenan. Kowa ya kawo tashi shawara, kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Daga ƙarshe dai an yi baki ɗaya akan an aminta da a sauke shi a matsayinsa ya dawo memba.
Sunana Rabi'u Sha'ibu, Transport na Naswaddin, Alimosho Local Government.
To, menene ra'ayinka da wannan hukunci da wannan ƙungiya ta ɗauka?
Eh, gaskiya muna goyon baya da wannan hukunci da wannan ƙungiya ta ɗauka. Saboda gaskiyar lamari, duk nan wajen da ka gani mun taru, ba wanda baya son Aminu. Hasali ma wasu mutanen da aka yi magana da su sun ce tare suka taso. To gaskiya abin da yake ƙungiyarmu, gwamnati ta kawo ƙorafi iri-iri ganin matsalolin da ake fuskanta a ciki. To shine sai muka join da gwamnati ganin cewa za ta ba mu lokaci mu gyara yadda matsalolinmu suke. Muka zo muka zauna muka yi maganganu, duk wanda ya yi kawai a yi masa.
Eh, a gaskiya mataki ne mai kyau, domin ni ma ina daga cikin wannan ƙungiya wanda suke ba ta gudunmawa. Vice Chancellor Chairman ne ni na Alimosho Local Government gaba ɗaya. Kuma duk tafiyar da za a ce ana tufka ana warwara, tafiya ba ta yiwuwa. Mun zo ne akan mu gudu tare mu tsira tare. Ba ma buƙatar mu cutar da wani, wani ba ma buƙatar ya cutar da mu. Kuma duk tafiya da za a yi ana so a tafi bai ɗaya. Abu na farko shine abin da yake yi ya tsara cikin constitution yana da laifuffuka da yawa.
Transport Chairman, Alimosho Branch, under National Association of Scrap and Waste Dealer Employer of Nigeria.
No, you speak Yoruba.
Do English.
How do you see it about the action what association to do about the vice chairman?
You see, the vice chairman, Comrade Aminu Sule, is the one, I can say is the one caused the problem myself. Number one, they have given him a suspension before, and then which he wrote a letter that he will not do that again. So, and then when he wrote the letter, he said, if you do that again, make the union take any decision they like.
Yawwa. Ni Allah gatan mai waƙa daga zance na. Ni daga kai na rantsi Allah bani da kowa. Haji Haidar Alasi ne. Mai kiɗa sami da sautin gari da mazan fama ado. Kalar kiɗan da an ji.